أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا، فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم، ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف، لا يقدرون مما كسبوا على شيء، ذلك هو الضلال البعيد.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau ranar Asabat, 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda shi ne ya muwafaka da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026. A daidai wannan lokaci mun saba gabatar da karatu ne na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Kuma a darasinmu da ya gabata na jiya a cikin surar mun tsaya ne akan aya ta 10 daidai, faɗin Allah madaukakin sarki: "Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un." Kuma hakika an yi izgilanci ga waɗanda ga manzannin da suka zo kafin kai, fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, sai waɗanda suke izgilanci abin da suke izgilancin da su ya haɗu da su, in ji Allah Maɗaukakin sarki.
Yau za mu tashi aya ta 11. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa wajen karanta daidai da fahimtarsa da kuma aiki da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu. Allah ya ce, qul liman ma fis samawati qul siru fil ardi thumma anzuru kayfa kana aqibatu mukaththibin. Mun karanta wannan ayar ko? Aya ta 11. Za mu tashi aya ta 12 kenan.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce, qul liman ma fis samawati wal ard. Qul, ya manzan Allah, ka ce musu, liman ma fis samawati wal ard, mallakan wane ne abin da ke cikin sammai da kuma ƙasai? Waye mallake su da su da abubuwan da ke cikin su? Qul, ka ce, lillahi, mallakar Allah ne. Kataba ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta jin kai wa kansa. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi, babu shakka zai tara ku a yinin alƙiyama, la raiba fihi, wanda babu shakka game da shi. Alladhina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi hasarar kawunansu, fahum la yu'minun, su ba sa imani da Allah, ba sa imani da ainihin manzannin Allah, ba sa imani da yinin tashin alkiyama. Wannan ayar kusan kowace gaba a cikinta na da buƙatar bayani. Na farko, kulli man ma fi samawati wal ardi, ka ce musu mallakan wane ne abin da ke cikin sammai da kuma ƙasa? Mallakan wane ne abin da ke cikin sammai da kuma ƙasa? Mana sun san cewa ne sama da ƙasa Allah shine mamallakinsu, shine mahaliccinsu, da su da abubuwan da ke ciki. Dan yana cikin jimillar tambayoyi da Allah ya ce in an yi wa kafirai za su ce na Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, za su ce Allah ne. Fa anna yufakun, Allah ce to ya ake kawar da hankulansu daga bautar Allah zuwa ga bautar wani Allah? Haka wannan gabar a cikin wannan aya tana nuna maka wato tauhidin rububiyya, kadaita Allah madaukakin sarki da halitta da kuma tasarrufi a cikin halitta. Ulka ce liman, na wane ne, ma fis samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasa. Allah ya ce kul, ka ce, lillahi, mallakar Allah ne. Za mu ga ayoyi da suke tabbatar da hakan bayan ayar da muka karanta, kamar lillahi mulku samawati, lillahi mulku samawati wa ma fil ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Mallakan Allah ne shi kadai sammai da ƙasai. Allah shi kadai ya mallake su, shine kuma yake gudanar da su. Yana halitta abin da ya ga dama, yakan ba wa wanda ya ga dama taron ‘ya'ya mata, yakan kuma ba wanda ya ga dama taron ‘ya'ya maza, ko ya cakuɗa su ga wani maza da mata. Yakan sanya wanda ya ga dama ya zamto wanda baya haihuwa, saboda lalle shi Allah alimun, masani ne, qadir, mai iko akan dukkan komai. Da haka da ya ce kullillah, ka ce na Allah ne, yana ƙara tabbatar maka da cewa babu wani wanda ya musharaka da Allah a cikin halittar sammai da ƙasai ko gudanar da al'amuransu. To tun da haka al'amarin yake, da kuma babu wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai sai Allah. Wanda Waɗannan halittun da abubuwan da ke cikinsu mallakarsa ne, bai kamata a ce an masa tarayya da wani ba ta fuskar bauta. Sai ce kataba ala nafsihi rahma, ya wajabta wa kansa ar-rahma, wato jin kai, tausayi. Rahama iri biyu ne, akwai rahama amma, akwai kuma rahama khassa, wato rahama wacce take ta gama gari, kowa ya shiga cikin wannan rahamar, sawa'un musulmi ne ko kafiri, mai da'a ne ko mai saban Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin baza rahamarsa wato a duniya, ya daga cikin kaso 100 ya ainihin sanya kaso 1 a duniya na rahamarsa. A cikin wannan rahaman ne ɗa yake tausayin mahaifinsa, dabba take iya ɗaga ƙafarta don kar ta take ainihin ‘yarta. Tausayin da ke gudana a cikin tsakanin mutane, tsakanin halittu baki ɗaya, bai fice daga cikin kaso 1 a cikin kaso 100 na rahamar Allah Maɗaukakin sarki ba. Wannan nau'i na rahamar ita ce Allah ke cewa wa rahmati wasi'at kulli shay, kuma rahamata ta yalwaci komai, ta yalwaci kowa. Wannan nau'in na rahamar kafiri yana ciki, dabbobi suna ciki, ƙwari suna ciki, mutane suna ciki, aljanu suna ciki, masu da'a suna ciki, marasa da'a suna ciki, musulmi suna ciki, kafirai suna ciki. Wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci komai. Wannan a duniya kenan. Amma a lahira kuma fasa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata walladhina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, har zuwa ƙarshe. Allah ce zai wajabta rahamar tasa ga waɗanda ke tsare dokokinsa, kuma fasaktubuha lilladhina yattaquna, zai wajabta rahamar tasa ga waɗanda suke tsare dokokinsa, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakka, walladhina hum bi ayatina yu'minun. Allah ce kuma zai wajabta rahamarsa ga waɗanda suke imani da ayoyinsa, waɗanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda sun samu ambatansa a cikin ainihin Attaura da Injila, har zuwa ƙarshen waccan aya ɗin da ke cikin Suratul Araf. Wannan dai jama'a ya nuna cewa rahamar Allah kashi biyu ne: akwai rahama amma wanda kowa ya shiga ciki, akwai rahama khassa wanda wannan ɓangaren da muka ambata na wannan ayar ya ainihin ishara zuwa gare shi. Shine Allah yake cewa wa kana bil mu'minina rahima, ya kasance mai jin kai ne, mai tausayi ne ga ainihin mu'minai. Jama'a, kafiri daga cikin rahamar Allah a gare shi a duniya, kafircinsa ba zai sa Allah ya hana shi ruwan da zai sha ba, ko in ya je shuka ya ainihin ki fitar masa da tsiri a gonarsa. A'a, tunda rahama ce amma yadda musulmi zai je gona ya shuka kuma Allah ya saukar da ruwan sama ya fidda yabanya, to haka kafiri ma zai samu wannan garaɓasa. A wani lokaci ma sai ka gonar kafirin ta fita musulmi fita da kyau, saboda rahama amma ce ta shafi kowa da kowa. Kun fahimta? Ya ba shi lafiya, ya ba shi abin da zai ci, ya ba shi ya rinka shakar iskarsa, ya ba shi dama ya gini a doron ƙasa, ya ba shi dama watakila iya yin kamfani ko masana'antu da makamantan wannan. Rahama ce amma wanda kowa ya shiga cikinta. Kun fahimta? Amma an je kiyama, to rahamar Allah gaba ɗayanta ta takaita ne akan waɗanda suka yi masa ɗa'a, banda waɗanda suka kafirce masa. Shine abin da je muka karanta cewa za a ware kafirai wuri gefe guda. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ware gefe guda ya ku mujrimai, ya ku masu laifi, ya ku kafirai. Waɗannan ayoyin jama'a sun nuna cewa rahamar Allah kashe biyu ne, amma da khassa, kamar yadda muka ambata. Da haka da ya ce kataba ala nafsihi rahma, ya wajabta rahama wa kansa, mana rahama wacce take gamammiya da kuma rahama wacce take mai keɓantacciya. Allah ya ce la yajma'annakum, wallahi tabbas zai tara ku, ila yawmil qiyamati, a yinin alqiyama, la raiba fihi, wanda babu shakka game da wannan yinin cewa zai faru.
Wannan ɓangaren da wannan ayar, jama'a, da ya ce la yajma'annakum, kuma haƙiƙa tabbas zai tara ku, ila yawmil qiyamati, a yinin alƙiyama, la raiba fihi, babu shakka game da shi, yana karantar da mu abubuwa guda biyu. Na farko, tabbas ne Allah zai tara mutane gaba ɗayansu a filin alkiyama. Na biyu, ya nuna cewa babu shakka game da aukuwar tashin alkiyama. In dai mutum ya yi imani da Allah, to imaninsa zai lizumta masa yi imani da yinin tashin alkiyama. Wannan ya dace da faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Qul, kace ya manzo Allah, innal awwalina, lalle mutanen farko, wal akhirina, da na ƙarshe, lamajmu'una, wallahi tabbas za a tara su, ila miqati yawmin ma'lum, zuwa ga miqatin wani yini, taro na wani yini, ma'lum, wanda yake sananne, shine yinin tashin alkiyama. To da ya ce la raiba fihi, babu shakka game da yinin, babu shakka game da yinin, kenan lalle alkiyama za ta zo. Amma yaushe za ta zo? Wannan kuma ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun nuna cewa babu wanda yake da wannan ilimin sai Allah shi kadai. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghtah. Allah ya ce suna tambayanka game da yinin tashin alkiyama. Qul, ka ce, innama ilmuha inda rabbi, iyaka dai ilimin ta ita tashin alkiyama, inda rabbi, na wajen mahalicci na ne shi kadai. La yujalliha liwaqtiha illa huwa, babu mai bayyanar da lokacinta sai shi Allah. Thaqulat fis samawati wal ard, ilimin tashin alkiyama yayi nauyi a ce sammai da kasai sun iya ɗaukar sa. La ta'tikum illa baghta, alkiyama ba za ta zo muku ba face baghtatan, babu zato, babu ainihin tsammani. Da kuma yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Yas'alunaka, suna tambayanka, anis sa'ati, game da tashin alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne tabbacinta yake, fima anta min dhikraha, cikin menene kake neman sai an ambata maka ainihin wato lokacin tashin alkiyama din. Innama anta mundiru man yakhshaha, iyaka ne kai ya manzan Allah, aikinka shine gargaɗi ga wanda ke tsoron yinin tashin alkiyama din. Sannan ya zo a hadisi sahihi, sanannen hadisi, daga cikin jimillar tambayoyi da mala'ika Jibril ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine akhbirni anis sa'a, ka bani labari game da yinin tashin alkiyama. Sai ce masa me? Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda ake tambayansa game da yinin tashin alkiyamar bai fi wanda yake tambayarsa ilimi game da ita. Mana ai malaika Jibril shi yake kawo wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to shi ma bai sani ba. To kenan da wani zai sani, da shi zai fara sani kafin shi, tunda wanda aka turo shi da sako to ya fara sanin saƙon kafin wanda aka tura shi, wato kafin wanda aka tura shi gurinsa. An fahimta? Waɗannan nasoshin sun nuna cewa lalle alkiyama za ta faru, amma ran yaushe, ga watan yaushe, wannan kuma babu wanda ya sani. To dan ba a bayyanar da lokacinta ba, ba kuma zai lizumta wa mutum ya shakka game da ita ba. Dan in dai ka yi imani da Allah, in dai ka yi imani da Allah, to za ka yi imani da abin da Allah ya ba da labari. Haka ne? Lazumin mutum ya yi imani da Allah, to duk abin da Allah ya faɗa zai gaskata shi. In dai ka yi imani da Allah, to Allah in ya ba da labari, za ka yi imani da wannan labarin, za ka gaskata wannan labarin. To Allah ya ce kiyama za ta faru, to in ka yi imani da Allah sai ka ce eh, gaskiya ne, duk da ba faɗa maka ranar ba, ba faɗa maka ainihin lokacin ba. Yasa daga cikin rukunan imani akwai imani da ranar ƙarshe. An tu'mina billah wa mala'ikatihi Wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan rukunan imanin guda shida, idan guda ɗaya aka samu matsala, to kamar baka imani da sauran ba ne. Ka yi imani da Allah? Eh, to dole ka yi imani da mala'ikunsa, dole ka yi imani da littafansa da yake bawa, yake turo mala'ikunsa zuwa ga manzanninsa ko annabawansa. Dole ne ka yi imani da yinin tashin alkiyama, domin littafin da ka yi imani da shi ɗin da manzannin da ka yi imani da su sun yi magana akan tashin alkiyama. Dole ne ka yi imani da kaddara, saboda littafin ya yi bayani game da shi, manzan ya yi bayani game da shi, sawa'un mai daɗi ne ko kuma marar daɗi. Wannan ya nuna jama'a da Allah ya ce la raiba fihi, babu shakka game da tashin alkiyama, to duk wanda ya shakka game da ita yana shakka game da mahaliccinsa. Kun fahimta? Duk wanda yake shakka game da aukuwar alkiyama, cewa anyama za a tada mutane kuwa, anyama alkiyaman nan ba labari ba ne kawai, wallahi baka imani ba, ko da sauran rukunan imanin kayi imani da su. Dan inda mutum yayi imani da Allah da gaske, to tunda Allah ne ya ba da labari game da waɗannan al'amuran, to zai imani da su. Haka ne? Yanzu me yasa wanda ka yarda da shi in yi magana kake gaskata shi, kake cewa duk da baka gani ba ka yarda, saboda ka aminta da shi, shi yasa kake gaskata abin da ya faɗa ko? To babu wanda kuma ya zama tilas a ce ka yi imani da shi ƙololuwar imani kamar mahaliccinka. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana, gaskiyar ba da labari. Kuma ya ba da labari cewa za a yi tashin alkiyama. Hasali ma ya ce kafirai su ne suke tantama game da aukuwar alkiyama. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Haka ne Allah ya ce za'ama alladhina kafaru, kafirai sun riya cewa allan yub'athu, wai ba za a tada su ba, mana ba za a yi tashin alkiyama ba. Kenan yau in wani ya ce kai alkiyaman nan fa ba za ta faru ba, to ya shiga layinsu, dan su ne suka riya cewa ba za a yi tashin alkiyamar ba. Kun fahimta? Wannan kowa ya sa rigar musulunci, ko yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana aikin haji, matuƙar yana da tantama akan tashin alkiyama, bai san cewa ga layin sana. Mana da zai mutu da wannan aƙidar, to ba za a kai shi dungulbe ba, sai dai a kai shi yalwa. Kun fahimta? Ba za a kai shi makabartan musulmi ba. Mana ya mutu da aƙidar cewa bai yadda da yinin tashin alkiyama, to ba bai yi imani da Allah ba. Kamar fa yana ƙaryata abin da Allah ya ba da labari. Allah ya ce kulka ce bala, lalle za a tada su, wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, latub'athunna, wallahi tabbas sai an tada su, sai an tada ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan wallahi tabbas sai an baku labari game da aikin da kuka kasance kuna aikatawa. Wadhalika, hakan a tada ku din bayan mutuwar ku, alallahi yasir, abu ne mai sauƙi a wurin Allah. To tunda haka ne, fa aminu billahi, ku imani da Allah, wa rasulihi, ku imani da manzansa, wan nuri, ku imani da hasken nan allazi anzalna, wanda muka saukar da shi, shine ne alqur'ani. Jama'a, me hikimar kawo waɗannan abubuwa? Me hikimar ambatan cewa fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna? Shine in dai mutum ya imani da Allah, to zai imani da manzansa. In ya imani da manzansa, ai shi manzan an turo shi da me? An turo shi da littafi ko? Shine alqur'ani. To zai imani da labarin da qur'anin ya bayar. Qur'anin kuma ya ba da labari cewa za a yi tashin alkiyama. Kun fahimta? Allah ya ce wallahu, lalle Allah, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, khabir, masani ne mai ba da labari. Da haka la yajma annakum, lalle Allah zai tara ku, ila yawmil qiyamati, zuwa ga yinin tashin alkiyama, la raiba fihi, wanda babu shakka game da shi. Yadda babu shakka game da alqur'ani, haka babu shakka game da tashin alkiyama. Shi kansa littafin da ya ba da labarin cewa za a yi tashin alkiyamar, Allah ya ce babu shakka game da shi. Ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Alif lam mim Al-huruful muqatta'a guda uku nan, da alif da lam da mim, ba wanda ya san ma'anarsu sai ba wanda ya san ainihin abin da suke kunshe da shi sai Allah madaukakin sarki. Ba wanda ya san abin da Allah yake nufi da su a wannan mahallin sai shi. Sai ce mi zalikal kitabu, wannan littafin na alqur'ani, la raiba fihi, babu shakka game da shi. To tunda littafin babu shakka game da shi, ya nuna cewa kenan labarin da littafin ya bayar akwai shakka game da shi. Kun gane magana? Shi ƙur'anin babu shakka game da shi cewa sauƙaƙƙen littafi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. To sai ƙur'anin ya ce za a yi tashin alƙiyama. To wanda yake shakka game da za a yi tashin alƙiyama, shin ba shi da shakka game da ainihin littafin? Kun fahimci maganar ku? Allah ya ce shi littafin babu shakka game da shi. To sai littafin ya ba da labari cewa za a yi tashin alƙiyama. Wani sai ya ce kai, ba za a yi ba. Ya yarda da littafin? Bai yarda da shi ba. Da ya yarda da shi, da ya yarda da labarin da littafin ya bayar. Jama'a, kun fahimta? Yadda ba wanda ya ga mahaliccinsa ido da ido a nan duniya kuma ya yi imani da shi, to haka ba sai an bayyana maka ainihin alkiyama maka imani da ita. Gaibi ne, gaibi ne, baka gani ba, to ana so ka imani da shi inda ka yarda da mahaliccinka wanda kai imani da shi ba tare da ka gan shi ba. An fahimta? Daka la yajma'annakum, lalle Allah zai tara ku, ila yawmil qiyamati, a yinin tashin alkiyama, la raiba fihi, wanda babu shakka game da shi. Wannan gabar kenan. Farkon ayar Allah ya ce kataba ala nafsihi rahma, ya wajabta rahama a gare shi wa kansa. Ko muka ce amma da khassa, kafirai za su mori rahama amma a nan duniya na abinci, abin sha, iska da sauran abubuwa da ke da alaka da rayuwarsu. Khassa a kiyama. To sai ka ɗauko wannan gabar ka kawo ta nan, tunda da za a yi tashin alkiyama, to sun gama cinye rahama amma a can. A kiyama fa, alladhina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi hasarar kawunansu. Yanzu an kunna wuta aka ce je ka shiga, za ka shiga? Idan ka shiga kai hasarar kanka ko? To hasarar da kai bata kai hasarar da wanda yake kafirci yayi wa kansa ba. Dan ita wannan wutar da zai shiga, ba wai ita ba, wutar duniyar gaba ɗaya bata wuce kaso 1 daga cikin kaso 70 na wutar lahira ba. Haka manzo Allah ce wannan wutar da kuke amfani da ita a duniya gaba ɗayanta, mana wutar gobara, wutar kaza, wutar kaza, idan an haɗa ta gaba ɗaya bata wuce kaso 1 cikin kaso 70 na wutar lahira ba. To in dai a nan za a kunna wuta mutum ya ga yayi hasarar kansa in ya je ya shiga, to babu hasararre irin wanda zai bari ya mutu a matsayin kafiri. Yasa wani waje Allah ya ce kulka ce innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ya ce kulka ce innal khasirina, lalle tababbu hasararru su ne alladhina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi hasarar kawunansu, wa ahlihim, suka yi hasarar iyalansu, yawm al-qiyamah, a ranar alkiyama. Su sun yi kafirci, iyalansu sun yi kafirci, kuma duk a ce su tafi wuta. Ai babu taɓaɓɓu irin wannan, kuma in sun shiga babu ranar fita har abada. Kaga babu hasararru irinsu. Shi yasa wanda a yau zaka ji an ce ya mutu kuma a cikin kafirci, jama'a wannan ba ƙaramin abin tausayi ba ne, ba ƙaramin abin tausayi ba. Wani gwanda ce fa duk wani aiki na ma'asiya yayi, ana sa ran daddaren daɗewa ko shekaru miliyoyi nawa yayi dai wata ran zai fita, haka ne? Amma a ce shekara 25, 30 ya mutu a cikin kafirci kuma zai zauna a wuta har abada, babu ranar fita. Jama'a ka ji mutum yana burin cewa dama ya mutu mana. Abin da zai sa ka ji mutum yana cewa dama ya mutu, to ya nuna cewa shi abin ya fi mutuwar a gare shi zafi.
Ko me Hausawa suke cewa abin da ya koro wane ne ya shiga ina ne? Eh?
Abin da ya koro.
Na? Yawwa, abin da ya koro bera, eh? Ya fada wuta ko? To ya hutar zafi, to haka ne. Ma'ana yanzu kafiri zai rinka cewa shi a karɓi rayuwarsa. Innal mujrimina fi azabi jahannama khalidun, lalle mujrimai kafirai fi azabi jahannama suna cikin azabar wutar jahannama, khalidun ko za su yi zaman dindindin a cikinta. La yufattaru anhum, ba za a yanke azabar ba ko na kankanin lokaci. Wa hum fihi mublisun, a ciki za su zauna. Ma'ana wai irin a ɗan samu tsayawa ɗin nan, a ɗan samu tsaiko kamar wutan NEPA a ɗan ɗauke misali minti 1 2, to babu wannan. Suna cikin azaban ne tutur, babu wani yankewa gare ta. La yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Wa ma zalamnahum, Allah ce ba mu zalunce su ba, ba an turo manzanni ba, an saukar da littafa ba, an musu bayani ba, to an zalunce su? Wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin kanu hum zalimin, sai dai su ɗin su ne suka kasance azzalimai. To a cikin wannan yanayin ne za su yi kira. Wane ne mai gadin wuta, mai kula da wuta? Shine Malik. Wana ɗau ya Maliku, za su yi kira cewa ya Malik, mai gadin wuta. Kamar an ce mai buƙatar ku kawai, sai su ce liyaqdi alaina rabbuk, ka roƙa mana Ubangijinmu, Ubangijinka ya kashe mu kawai, ya karɓi rayuwar mu kawai. Ma'ana saboda me? Su huta. To su kun san su kafirai albishir ake musu da azaba, maganganu ake faɗa musu da za su ƙara baƙanta musu rai. Sai a ce innakum makithun, a cikinta za ku zauna, za ku yi zaman dindindin. Laqad ji'nakum bil haqqi, ai mun zo muku da gaskiya, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai mafi yawancin ku kuna ƙin gaskiyar. Kun san mutumin nan, kun san amanarsa, kun san gaskiyarsa, kun san kaza kaza nasa, amma kuka ƙi bin sa. To ga sakamakon nan a yau. Kaga babu rayuwa ba mutuwa, ba rayuwa ingantacciya, ba kuma za su mutu ba. Thumma la yamutu fiha wala yahya, shi ba zai mutu a cikinta ba, ba kuma zai yi ingantacciyar rayuwa ba. Allah ya ce alladhina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi hasarar kawunansu, wato kafirai, fahum la yu'minun, su ba sa imani. Wannan ayar kaga tana ɗauke da bayani game da wato faɗin mulkin Allah Maɗaukakin sarki, da ya nuna cewa abin da ke cikin sammai da ƙasai nasa ne. To tunda nasa ne, to ya kamata a ce, ko ya zama wajibi a ce halittun sun bauta masa shi kaɗai, don bai yi tarayya da wani ba cikin mallakar abin da ke cikin sammai da ƙasai. Kuma ayar ta yi magana a kan rahamar Allah Maɗaukakin sarki, wanda mun ce kaso biyu ne, akwai amma akwai khassa. Amma kowa ya shiga ciki, kafiri, musulmi, mai da'a, marar da'a, dabbobi, tsuntsaye, kowa ya shiga cikin wannan rahama. Kuma ayat ta ƙunshi bayani akan rahama mai wacce take khassa, wanda ke da alaka da muminai. Ya aka fahimci wannan shine kaga a nan a can gaba bayan yayi magana akan tabbacin tashin alkiyama da abin da zai faru a cikinta, sai kuma ya ce waɗanda suka yi hasarar kawunansu su ba sa imani. Ya nuna ainihin alkiyama tunda kafirai sun yi hasarar kawunansu, sun yi hasarar kawunansu ba su yi imani ba, to ya nuna cewa su kuma musulmi mutanen kirki wato za su samu kansu cikin rahamar Allah madaukakin sarki. Allah ya sada mu da ainihin rahamarsa a gobe alkiyama. Wannan ayar jama'a da muka karanta, wannan daga ina yake? Wannan ayar da muka karanta ba ita kadai ba ne ta nuna wato faɗin mulkin Allah Maɗaukakin sarki ta yadda ya mallaki sammai da ƙasai da abubuwan da ke cikinsu. Akwai ayar da take cikin suratul Najm da Allah yake cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ard liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna.
Kuma na Allah ne kaɗai mallakar abin da ke cikin sammai da ƙasai. Ya sanya wa'adin tashin alkiyama ne domin ya sakanta wa waɗanda suka munana aiki da mummuna aikinsu, kuma ya sakanta wa waɗanda suka kyautata aiki da kyakkyawan aikinsu, domin a bambance kafirai da musulmi. Musulmi su tafi aljanna, waɗanda suka yi ɗa'a wa Allah, masu saɓan Allah daga cikinsu a azabtar da su gwargwadon laifukansu, kafirai kuma su tafi wuta su yi zaman dindindin. Liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu, kuma dan ya sakanta wa waɗanda suka kyautata bil husna, da mafi kyau, ita ce aljanna. Kun fahimta? Akwai kuma inda Allah yake cewa a cikin Alkur'anin har ila yau: walillahi mulku samawati wal ard wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yakhsaru al-mubtilun wa tara kulla ummatin jathiya kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq. Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard, kuma na Allah ne kadai mallakan sammai da ƙasai da abubuwan da ke cikin su. Wa yawma taqumu sa'atu, a yinin da alkiyama za ta tsaya, a wannan yinin yawma idin yakhsaru al-mubtilun, maƙaryata mutanen banza za su yi hasara, kafirai za su yi hasara. Jama'a, kun san irin wannan hasarar fa mutum ba zai mai da, wato mutum ba zai ainihin mai da gibi ba, saboda babu damar a dawo duniya. Daga wannan rayuwar da aka yi ta shekara 10 zuwa shekara 60 da kafiran suka yi misali, to daga nan fa azaba ne har abada, babu damar cewa su dawo su gyara. Yawa, in dai a duniya za ka ga wanda ya faɗi a jarabawa a jami'a ko abin ya zo yana ta kuka, wanda yana da damar ya sake zama ya sake sabuwar jarabawa ko in dai har yana jin cewa ya yi hasara, to ka auna hasarar wanda za a ci ya karɓi littafinsa da hannun hagu ta zai tafi, kuma in ya tafi babu ranar fita. Akwai wanda kai shi hasara? Babu. Allah ya ce a wannan yinin zaka ga kowace al'umma jathiya ta gurfana a gaban Allah, yadda ka san masu kneel down haka a gaban Allah maɗaukakin sarki. Kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafinta na yi mata hisabi. Allah zai ce a yau za a sakanta muku da abin da kuke aikatawa. Ga rubutunmu nan, ga littafinmu nan, yana furuci a kanku bil haƙƙi, da gaskiya. Duk abin da littafin ya naɗa abin da kuka aikata ne. Ko wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Za mu fitar masa da wani rubutu, wani littafi a ranar alkiyama wanda zai haɗu da shi gashi nan a shimfiɗe. Za a ce ka karanta littafinka, kai kaɗai ka isa ka hisabi wa kanka. Allah ce duk wanda ya shirya to ya shirya ne domin kansa, ma'ana shiryar shi za ta amfana. Duk wanda ya ɓace, ya ƙi bin hanyar Allah, ya ƙi ainihin bautawa Allah, ya ƙi yin ɗawa annabawan Allah da manzannin Allah, to shi ma ya yi wa kansa ne. Shi ne wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Sannan wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Sai Allah ya ce ba mu kasance muna yin azaba ba har sai mun turo manzo. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ce ba ma yin azaba sai mun turo manzo. Rusulan mubashirina wa mundirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. A wani waje Allah madaukakin sarki ya ce ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard. Ku saurara, mallakan Allah ne shi kadai, man fis samawati wa man fil ard, abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasai. A wani waje Allah ya ce ala inna lillahi man fis samawati wal ard ala inna wa'da Allahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Ku saurara, Allah ya ce lalle mallakan Allah ne shi kadai abin da ke cikin sammai Da abin da ke cikin ƙasai. Allah ya ce ku saurara, wato alƙawarin Allah na cewa za a yi tashin alkiyama gaskiya ne, sai dai mafi yawancin mutane ba sa imani, ba sa yin, wato ba su san da hakan ba. A wani waje Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce na Allah ne shi kadai abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Kuma Allah ya ce mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi kafin ku wannan al'ummar ta manzon Allah. Mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi da kuma ku wannan al'ummar ta manzon Allah cewa anittaqullah, ku tsare dokokin Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Sai ya ce wa in takfuru, kuma idan kun kafircewa Allah, kun butulcewa Allah, ba ku bauta masa ba, wannan fankan ba ku bauta masa ba, ba ku yi da'a wa manzanninsa ba, to ku sani dai fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, na Allah ne shi kadai mallakar abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasai. Kun gane wannan sigar maganar ku jama'a? Me Allah yake nufi anan? In kun kafirce masa, to ku sani mallakar Allah ne shi kadai abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Na'am, wannan maganar Allah ne ta khaliki. Ka suranta maganar makhluki. Idan miji ya ce wa matarsa, gidan nan mallaka na ne, ni kaɗai na gina shi, babu wanda ya samun hannu na gina shi, da shi da abin da ke cikinsa, don haka ko ki mun da'a ko kuma gidan nawa ne. Me yake nufi? Fahimta kuwa? Ya ce wa in takfuru, in kun kafirce wa Allah, to fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, to mallakan Allah ne abin da ke cikin sammai da ƙasai. Mana in kun butulce masa, akwai masu yi masa da'a. Butulce masa da kuka yi ba zai ainihin cutar da shi da komai ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ku sai dai ku nemi wani wajen daban. Ko? Ma'ana idan kun kafirce masa, kun butulce masa, ba ku bauta masa shi kaɗai ba, to duniyar da lahirar tasa ne, wuta da aljanna tasa ne. Da haka wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. In kun kafircewa Allah, to mallakar Allah ne shi kaɗai abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Mana ku sani kafirce masa da kuka yi ba zai cutar da shi da komai ba, kuma sakamakon ku dai tun da kuka kasa yi masa da'a, kun san mummuna ne ba kyakkyawa ba ne. Irin yadda wani zai ce in har za ka yi ka yi ka zauna lafiya, in ba za ka yi ba ka tafi abinka, kai ka san cewa ba ake maka. Kun fahimta? Sai ya ce mai kana Allahu ghaniyan hamida. Allah ghaniyan mai cikakkiyar wadata ne, hamidan wanda ya cancanci yabo da godiya, wanda ko ba kwa gode masa akwai da yawa da suke gode masa. Sai ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila. Haka ne? Kuma mulkin na Allah ne shi kadai, mulkin ainihin sammai da kasai, Allah ya isa ya zama abin dogaro shi kaɗansa. A wani waje Allah Maɗaukakin sarki ya ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa inna Allaha lahuwal ghaniyul hamid. Allah ya ce mallakan abin da ke cikin sammai da kasai na Allah ne shi kaɗai, kuma lalle Allah lahuwa wallahi tabbas shine al-ghaniyyu, mai cikakkiyar wadata, wadatar da talauci baya kawo mata farmaki, wadatar da yawan bayarwa baya rage ta, kamar da hadisi sahihi ce yadullahi mala'a, hannun Allah a cike take, la yaghiduha nafaqa, ciyarwa baya rage abin da ke hannun Allah. Sahha al-laili wan nahar, cikin dare da yini Allah yana ciyarwa, yana bayarwa. Ma'ana akwai wanda neman su ma da daddare ne, akwai wanda neman su cikin yini ne da dare, kuma Allah yana ba su. Ce ara'aytum ma anfaqa mundu khalaqa as-samawati wal ard fa innahu lam yaghid ma fi yadihi. Ku bar labari game da abin da Allah ya ciyar na abinci, abin da Allah ya bayar Na arziki tun san da ya halicci sammai da ƙasai. Akwai abin da ya ragu a hannun Allah? Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idza udkhila al-bahru. Ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su tsaya a wani waje, wata ƙasa, kuma ta iya ɗaukansu. Allah ce fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, kowa kuma na biya masa buƙatarsa, na bashi abin da ya roƙa. Ana kowa ya ƙura maleji, kowa ya ƙura muguntarsa wajen roƙo. Ka ce a ce me kake buƙata, ka ce kaza, sai mi kaza, sai mi ya ishe ka, ka ce eh. Sai fa kamar abin da allura take raga in an shigar da ita an fitar da ita a cikin ainihin teku. Ma'ana yanzu in ka ɗauki allura ka sa ta a cikin teku ka tsamo ta haka, abin da ya manne a jikinta ya rage wani abu? To kaga kawai ana ce maka in za ku shekaru biliyoyi a duniya, Allah yana ciyar da ku ya shayar da ku, babu abin da zai ragu a taskar arzikinsa. Kun fahimta? Yasa Allah ya kalli duniya gaba ɗayanta, duniyar da duk wani mai kuɗi da ake ji da shi yana cikinta, ya ce dukkan duniyar fakirai ne. Kai ka isa kai wannan magana? Na rantse maka da Allah, duk duniya fakirai ne a wurin Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, har da Dangote. Ma'ana daga inda zaka fara abin nan kenan, yana cikin ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku fakire ne a wurin Allah. Yadda zaka fahimci kowa fakiri ne jama'a, kai da yanzu baka da ko sisi a aljihunka, kana fatar da wani in ka ji ƙara ka ga ₦10,000 account ɗinka. Haka kuma mai kuɗin Afirka zai ka ji an ci ya ciyo bashin dala kaza, fakiri ne kenan, mabukaci ne. Ba haka ba ne? Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya shi kansa tsoron talauci yake, kuma fatan ya gaba yake, saboda wanda yake biye masa in bai matsa ba zai kamo shi. Da haka zai ta ƙoƙarin ya za a iya ƙara faɗaɗa. Da haka sai a ce ya sai kulob kaza, ya sai kaza kaza, dan dai arzikin ya ƙara mai faɗi. Shi kuma wancan yana ta ƙoƙarin sai ya kamo shi. Kaga dukkan su fuqara ila Allah, mabukata ne a wurin Allah. Dan kowa da zaka tambaye shi to waye baka, in ya ce wani ne, shi wannan waye bashi, wani ne, ina masdarin arzikin yake? Malillahi ne, dukiyar Allah ne. Haka ne ko ba haka ba? Wa inna Allah lahuwal ghaniyyu, lalle Allah shine, wallahi shine mai cikakkiyar wadata, alhamid, wanda ya cancanci yabo da godiya, wanda ko da ba ku gode masa ba, da yawa daga cikin halittunsa na gode masa. Wannan ayar da muka karanta a yanzu tana nuna faɗin mulkin Allah, tana bayani game da rahamar Allah khassa da kuma amma, sannan tana tabbatar da tabbacin yinin tashin alkiyama da kuma cewa babu shakka game da shi, da kuma nuna waɗanda ke shakka game da tashin alkiyama to suna shakka game da samuwar mahaliccinsu. Sannan ta yi bayani game da a yinin tashin alkiyama hasararru taɓaɓɓu su ne kafirai, wanda mafhumul mukhalafa, abinda kake fahimta sabanin wannan, ya nuna muminai kuma a ranar su ne masu rabauta. Allah ya sa muna cikin su. Ya nuna cewa kafirai su ne ba sa imani da Allah, muminai su ne masu imani da Allah. Da haka tun da lahirar daman tasa ne da duniyar, to a duniya ya san musu wani nau'i na rahamarsa, a lahira kuma wa kana bil mu'minina rahima. Allah ya sa muna ciki. Abinda muka karanta zama dai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kusure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.